أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda za mu ci gaba da darasinmu akan abin da ya shahi zamantakewa. Darasin da ya gabata mun ɗauko bayani akan abuta, muka ce aboki, wato mutum ya nemi aboki nagari wanda zai zauna tare da shi. Abokinka wanda za ku rayu kuna hulɗa tare, kuna mu'amala, ya zamo aboki ne nagari. Ko kuma muka ce babban abokin da aka sani wanda zai lazumce ka fiye da sauran shine matarka. Ka samu mace ta gari wadda take mai addini, to ita ma tana matsayin abokiyarka kenan. Da haka dai sai yake cewa muka kawo misali wanda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya yi misalai guda biyu. Na farko mutum nagari, ya ce misalin mutum na ƙwarai, mutum na kirki, aboki nagari, kamar misalin mai sai da turare ne. Wannan mai sai da turare ko dai ya baka turare kyauta ka shafa ka ji kamshi, ko ka saya a wurin shi ka yi amfani da shi, ko kuma baka saya ba bai baka ɗin ba, amma kana tare da shi kana jin kamshi ne, kaga za ka amfana da wannan. Misali na biyu shine wanda yake nafikhul kir, wanda yake ma'aikaci a makera. Shi ko da ko ba komi in ka zo ka zauna za ka ga akwai ƙari na ƙarahuna da yanayin makera ba shi da kyau, bai da daɗin abun nan, ƙarinta bai da kyau. Sannan kuma takan yoyi wannan yana busa wannan wato sulkumin nashi ko me ake kiran shi na maƙeran nan, wannan fatar da ake bugawa tana yiwuwa a waltso maka wuta, domin wuta tana waltsi lokacin da ake buga wannan abu. Kaga ko ba komi za ka samu wannan, ko ya ƙona ma tuwahi da wannan wutar tashi, ko kuma ka ji ƙarin maƙera. Kaga dai zama babu daɗi kenan. To shine misalin mutum da ba na gari ba, aboki wanda ba na ƙwarai ba. Kaga idan muka ɗauki misalin mutum na gari, kaga zai iya baka shawara ta ƙwarai, idan kana da buƙata zai iya taimakon ka, sannan kuma idan ka shiga damuwa zai iya tausaya maka, sannan zai mu'amalance ka tsakanin shi da Allah da soyayya da ƙauna tsakaninka da shi. Yana son ka, yana ƙaunar ka, saboda mutum ne nagari. Zai so maka alheri yadda yake so ga kanshi, zai ƙi maka sharri yadda yake ƙi ma kanshi. Da haka zai zamo yana mu'amalantar ka a matsayin mu'amala ta ƙwarai kenan, kuma za ka ƙaru da zamanka tare da shi. Idan ga abin da zai cuta maka zai sanar da kai, kuma zai yi ƙoƙari, wato ya iya ƙoƙarin shi ganin wato baka shiga wannan abu bai cutar da kai ba. In abu amfani ne zai yi ƙoƙari kuma ya jawo abin da zai amfanar da kai kenan idan yana da dama. Duk abin da zai yi bakin gwargwado na taimakon ka a rayuwa na zama da kai da kuma wato kyakkyawan mu'amala, zai yi abin da yake saboda mutum ne na gari, za ka ƙaru da shi. Amma wanda ba na gari ba, kaga ba zai baka shawara ta ƙwarai ba, ba zai ƙoƙarin nemo abin alheri ya kawo maka ba, ba zai ga wata cuta ya yi ƙoƙarin wato nuna maka ba. Sannan ma ƙara da ƙarau zai iya jawo maka matsaloli. Har muka yi misalai da ko mashaya ko ɓarayu ko wasu wanda suke dai tabi'a su za ta iya biyar ka. Yanzu kaga in mashayi ne ya shawo kayan shaye-shayen shi, yakan iya tayi wani laihi a zaka a gama da kai duk a kuble ku ko a kama ku ko a muku wani abu. In swata yayi zai ta yi swato a zaka duk a kame ku misali, ko kuma ko ba komi a ce abokinka kaza ne, ai mashayi ne, duk ku mashaya ne, za a sa har da kai. In ɓarawo ne a ce duk ku ɓarayu ne, zai yi laihi, laihin shi shahi ka. Sannan zaman shi da kai babu wata ƙaruwa da za ka samu, saboda shi ɓanna ce aikin shi, laihi ne, kullum baya da abubuwa sai shirme kenan. Alal aƙalla za a siffanta ka da shi a ce ai kai da shi duk ɗaya kuke, ko da kai baka abin da yake yi, domin ana ganin abokinka ne. Wato irin abin da ake ganin cewa za ka ga abokin wanda ake ce irin in ba ka laihi me kai ka tare da masu laihi, ka kai baka abu bai kamata a ganka tare da su ba. Wanda za ka samu su da dama wani abu zai faru a yi wani laihi, wato wani laihi ko da a hukumance idan hukuma suka zo kama masu laihi za su kame duk wanda suka gani wurin. Yanzu misali a ce wurin caca, ko da baka caca ka zo ka zauna da wasu masu yi, kai abokanka ne suna caca ka zauna, da masu kama 'yan caca sun zo za su kame har da kai ne. Ba za ka ce kai baka caca ba, zaune kake kawai.
Za a ce duk ku ne, me kawo ka in ba ka yi? Haka ma in mashaya ne, da an zo kama mashaya aka isko har da kai, ko da ba ka sha za a kame da kai tun da kai abokinsu ne, in ba ka sha mai haɗa ka da su? Haka in aka yi laihi swata aka taho za a kame har da kai, musamman kuma aka yi ta'addanci irin a ce kisan kai, kaga babban laihi, za a zo har da kai duk a kame a kuble. Abokin ka yi kisan kai, za a ce har da kai aka haɗa baki. To duk dai abin da yake na mara kyau zai jawo maka. To kaga dai ko ba komai za ka sha matsaloli zamanka da mara kirki kenan, mara wato wanda bai da hali na ƙwarai. Shi yasa wannan su ne misalai guda biyu, misalin mai turare da mai aiki a maƙera. Da haka dai zama da mutum nagari, aboki na ƙwarai, shine abin da ya kamata ga kowane ɗan adam domin ya samu amfanuwa tsakanin shi da shi. Shi yasa ma wato annabi da ya tashi ba da labarin abota ko zamantakewa sai ya ce almar'u ala dini khalilihi, wato mutum yana rayuwa ne yana tare da ɗabi'a ko halaye da irin na abokin shi wanda yake mu'amala tare da shi, yana siffantuwa da halayen abokin shi ko ɗabi'un shi. Da haka fal yanzur ahadukum man yukhalil, mutum ya dubi da wa zai zauna tare da wa zai abota. Kaga so da dama har ta ɓangaren addini zaka ga abota da wani takan tasirantu da kai. Idan mutumin kirki ne zaka ɗora samun ƙaruwa tare da shi saboda yana da addini, zaka riƙa samun ƙaruwa ga addininka. In kuma wanda bai addini ne zai iya jan kama wato shi ma sa maka rauni da nisanta addini, wanda in ma har ta kai ka ga ma yadda ka addini duka zai iya faruwa. Da haka za ka samu da dama ana samun wannan shakuwa da abota da tsakanin wasu da wasu, zamantakewa da ake tare, sai wani har ya kai ya yi tasiri ga addinin mutum. To kaga wannan yana da haɗari kenan, wanda zai ja ka har ka bar addini, ko ja ka kai rauni ga addini, ko ya kai ka ga wani saɓo ko wani laihi ko ta'addanci da sauransu. To kaga bai da amfani zama tare da shi. Ka zamna da wanda zai amfani ka ga rayuwarka da addininka, ka ƙaru zamanka tare da shi. To wannan shine yake da amfani. To da haka dai aboki ko a wani lokaci ka yi ƙoƙari samun abokai nagari, ka yi mu'amala da su, ka yi hulɗa da su, ku yi zamantakewa tare, sai ya zama akwai fa'ida tsakaninku, kuna ƙara da junanku, kuna amfanar da junanku, sannan kuma ku so junanku domin Allah. Haka ma muka ce aboki wanda ake ɗauka a matsayin aboki, wato matar mutum. Wurin aure ka nemi mace ta gari mai addini wadda za ku rayu tare, ku yi zama mai kyau cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Ta so ka domin Allah, ka so ta domin Allah, sannan ku taimaki junanku. Domin ita ce abokiya mai ɗaukar lokaci tare da wato kai, he da ma abokan da kake tare da su. Abokinka zai yi da safe kuna tare ko da maraice ko da rana, shi kenan kowa ya kama gaban shi. Amma ita da safe aka iya a zamo tare da rana da maraice har da daddare duka, kowane lokaci abokiyarka ce ta koyaushe, babu lokacin da za a ce ba ku tare, sai ko in ka yi tahiya ko wani abu ya faru. Amma dai in kana nan ita ce kullum take tare da kai a kowane lokaci. Saɓanin abokinka akwai lokacin da baya kasancewa tare da kai. To kaga wannan ita ce abokiya mahi wato daɗewa tare da mutum. Sai ka samu mace ta gari wadda za ka aura ku zauna a matsayin masoya wato domin Allah. To kuma idan ya zamo kuna wannan, sai ka zamo wato kun samu fa'ida tsakaninku da juna, kuna ƙara da junanku, kuna amfanar da junanku. To kaga dai wannan shine. Da haka dai abota tana da muhimmanci a rayuwa. Mutane su yi ƙoƙarin tantancewa da wa za su abota, wane ne abokin da za ka yi. In ana magana aboki ana magana ne gaba ɗaya, wato har da mata sukan kira su ƙawaye ko. To ƙawa ita ma duka matsayin abokiya. Ga mace, ki zaɓi mace ta gari abokiyarki, ƙawarki wadda za ku yi ƙawance tare, ta zama mace ce ta gari wadda za ku zamna cikin wato zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma taimakon juna da tausayin juna da ƙaunar juna. Kada ki abota da wadda za ta ja miki matsaloli a rayuwarki, a addininki, ta ɓata tarbiyyarki da ɗabi'unki da halayenki. Ko kuma wanda suke kai matsaloli tsakaninsu da ma'aurata. Misali abokiya ta zo ta ɓata auren abokiyarta ko tsakaninta da saurayinta ta kawo musu matsala saboda ba abokiya ba ce ta gari. To da haka ke abota abokiya ta gari wadda za ta taimake ki a rayuwarki da addininki, wadda ba za ta cuce ki ba, ba za ta zalunce ki ba, balle har ta kai ta ɓata aurenki ko ta yi wato makirci tsakaninki da mijinki. To haka ma idan baki aure ba kina ƙawance da wata tsakaninki da saurayinki ba za.